أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, yau muna 16 ga watan 5, Jumadal Akhir, shekara ta hijira tana 1445, wanda ya yi daidai da 30 ga watan 11, haifan Annabi Isa alaihi salatu wassalam in ya inganta, shekara ta hijira a shekara ta 2023. Inda muke karatu wannan littafi mai albarka, littafin Akhta'ul Musallin, littafin da yake bayyana kurakuran masallata. Kuma jiya mun ƙare da kurakuran da mutane suke yi wajen kama ruwa, gurin yin ba haya da yin fitsari, an gama da waɗannan kurakuran. Za mu shiga babi na biyu, shine akhta'uhum indal wudu'i. Akhta'uhum indal wudu'i, kurakuran da mutane suke yi a lokacin yin alwala ko gurin yin alwalansu, kurakuran da jama'a suke yi a lokacin da suke yin alwala. Mala ya ce mana awwalan akhta'un la khilafa fiha. Malam zai kawo mana abu na farkon da zai kawo a cikin wa'innan kurakuran, zai kawo mana kurakuran da babu saɓani a cikinsa, babu saɓani malamai na fiƙihu a cikin wa'innan kurakuran. Malam ce mana na farko at-talaffuzu bin niyya, at-talaffuzu bin niyya, cewa furta niyya, furta niyya lokacin da mutum zai yi alwala ko wani daga cikin ibadun da mutum zai yi. Mala ya ce mana wanniyatu mahallu halqalb, lallai ita niyya mahallinta shine a cikin zuciya take. Wa hiya min al-furud allati la yasihu shay'un illa biha. Ita yana daga cikin farillan da babu wani abun da zai iya inganta a cikin ibada sai da ita wannan niyya ɗin. Wala yajuzu talaffuzu biha. Malam ya ce ita wannan niyya ɗin baya halasta da mutum ya yi furuci ya bayyana ta a waje, ba a faɗinta a waje. Li'annahu lam yunqal an nabi sallallahu alaihi wa sallam, saboda ba samo wani hadisi ba ko kuma wani asari ko wata magana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ta nuna cewa manzon Allah yana furta niyya ko kuma manzon Allah ya yi umarni da a furta niyya lokacin da za a yi wata ibada cikin ibadu. Wala an sahaba, mala ce ba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, har gurin sahabbai ba samu wani sahabin da yake furta niyya ba, at-talaffuzu biha, wanda yake furta ta ba, la fi hadisin sahihin wala da'ifin. Wannan maganar da malam yake faɗa mana, ya ce babu wani hadisi ingantacce wanda ya nuna cewa ana furta yin niyya, wala da'ifin, ya ce kai ba ma hadisi ingantacce ba, ko da hadisi mai rauni babu shi yin furuci da niyya. Wala an a'immatil arba'a, mala ya ce ba ma wannan ba, wa'annan shugabanni guda huɗu wanda ake koyi da su na mazhabobi, Imamu Ahmad bin Hanbal, Abu Hanifa, Imamu Shafi'i, Imamu Malik, babu wanda ya ce ana furta niyya.
Wannan hadisi misali na hujja akan niyya ɗin nan kuwa shine hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka karɓo misali dan Umar daga Sayyidina Umar, inda yake cewa innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Karkashin wannan hadisi dole ne duk wata ibadan da mutum zai aika zai yi a addinance, to mutum zai kulla niyya, amma kuma kulla niyyan ba a furta shi, ba a faɗin shi a baki, sai dai mutum kamar yadda mala ya faɗa mana mutum ya ɗauki wannan abun a cikin zuciyar shi. Mala yake ce mana qala Ibn Taymiyyah rahimahullah. Ibn Taymiyyah yake cewa Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mai, wa tajibu niyya li taharati hadath. Hakika lokacin da mutum zai yi tsarki na hadasi al-akbar wal asgar, hadasi babban hadasi ko kuma ƙarami. Babban hadasi shine kamar a ce wankan janaba, lokacin da mutum zai yi janaba, ai zai yi wankan janaba, to a wannan lokacin yana daga cikin alhadathul akbar. To dole mutum zai yi niyya akan cewa ga wankan da zai yi. Kamar mata a yanzu suna da wanke-wanke misali masu yawa, akwai wankan janaban, akwai wankan biki, akwai wankan haila da sauransu. Wal asgar, da kuma hadasi wanda yake ƙarami, shi ma ana ɗaure mai niyya lokacin da za a yi wannan abin nan ɗin. Lal khabathu ma ullika minan najasa, daga khabasi abin da zai fito daga cikin mutum wanda yake ta'allake da najasa, lokacin da mutum zai gusar da shi, to lallai mutum ya ɗaura niyya a zuciyar shi zai gusar da wannan najasa ɗin. Wa huwa, malam ya ce kuwa mazhabul jamhurul ulama, wannan maganan da ya faɗi shine mazhaban mafi yawancin malamai na fiqh, na cewa wala yajibu nutuqu biha sirran bi ittifaqil a'imma, cewa lallai dole ne duk abin da mutum zai yi mutum ya ɗaura niyya, amma kuma ba a son mutum ya furta ta a fili kowa ya ji. Bittifaqil a'immatil arba'a, wannan ittifaqi ne nau'in nan shugabanni fiqhu guda huɗu, sune wanda muka lissafo ɗazu: Abu Hanifa, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Shafi'i, Imam Malik. Malik yake cewa wa shazza ba'dul mu'akhirin fa awjaba nutqu biha, amma an samu wa'insu ɗan kaɗan daga cikin malaman da suka zo daga baya, fa awjaba nutqu biha, su suka ce dole sai mutum ya furta niyya ko ya faɗi niyya, ya furta ta, ya bayyana ta a baki. Wa huwa khata'un mukhalifun lil ijma', shine mala yake ce mana lallai wannan maganan da wa'annan bayan Allah suka kawo akan cewa za a iya furta niyya misali a faɗe ta ana ji, ya ce wannan kuskure ne wanda mafi yawanci mutane suke yi, kuma ya saba ma ijma'in malamai, taruwan malamai na addini ya saba mu. Saboda haka duk mutumin da yake furta niyya lokacin da zai wata ibada, to wannan kuskure ne, yana daga cikin kurakuran da mutane suke yi. Ita niyya a zuciya take, domin shi Allah maɗaukacin sarki Allamul ghuyub ne. Allah ya san in ibada ce kake kuma Allah kake ma ibadan, to shi Allah maɗaukakin sarki ya san abin da ke cikin zuciyanka kuma shi yake karɓa.
Wannan kenan shine abu na farko a cikin wannan wajen kurakuran da mutane suke aikatawa wajen yin alwala. Na biyu a ciki, adamu dhikri fi awwalihi wa akhirihi. Daga cikin kurakuran da mutane suke aikatawa akwai rashin ambaton Allah Maɗaukakin sarki a lokacin da mutum zai fara alwala. A lokacin da mutum zai fara alwala da kuma gama alwalan. Akwai zikirori ko kuma addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar waɗanda ake yi lokacin da za a fara alwala da kuma bayan gama alwala. Malam yake cewa wala yaqumu wa ya'malu bihi illa man rahimallah. Babu waɗanda suke tashi su yi aiki da waɗannan addu'o'in da suka zo daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam illa man rahimallah, illa man rahima rabbi, sai dai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ma rahama ya mai tawfiki akan hakan. Malaka cewa wa mu'zamun nas yatrukunahu, mafi yawancin mutane suna barin yin zikiri a farkon yin alwala da kuma ƙarshen shi. Alama fihi min al-hadd wa thawab, duk da yake abin da yake cikin shi wannan zikiri din na falala da kuma ɗimbin lada a lokacin da mutum ya yi wannan zikirin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Shi ne mala yake cewa fa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo hadisi daga baban Huraira Allah shi ƙara mai yarda, qala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la salata liman la wudu'a lahu, lallai babu sallah ga wanda bai da alwala, babu sallah ga wanda bai da alwala, wala wudu'a liman la yazkuru ismallahi ta'ala alaihi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa haka nan kuma babu alwala ga mutumin da bai ambaci sunan Allah a lokacin da zai fara alwala ba. Babu alwala ga mutumin da bai ambaci sunan Allah ba a lokacin da zai fara alwala ba. Wannan hadisi akhrajahu Ibn Majah, Ibn Majah sai ya fito da wannan hadisi, wa Ahmad da Imamu Ahmad, wal Hakim da Imamu Hakim, wa Baihaqi da Imamu Baihaqi, su suka fito da wannan hadisi na cewa babu sallah ga wanda bai yi alwala ba, kuma babu alwala ga mutumin da bai ambaci sunan Allah a lokacin da zai fara alwalan shi ba. Kun ga wannan yana daga cikin mafi yawancin kurakuran da mutane suke yi. Mutum ya zo ya zauna ya fara yin alwala ba tare da ya ambaci sunan Allah ba. Shi yasa wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk abin da ba fara shi da sunan Allah ba, to wannan abun mai yankakken albarka ne. Allah zai ɗebe mai albarka ko kuma Allah zai rage mai albarka wannan abu. Shi ne ma da yake ce mana wa qad zahaba Shaukani fi Saili Jarar. Imamu Shaukani ya tafi a cikin littafin shi na Saili Jarar ila qaul bi wujubi tasmiya, akan cewa lalle yin bismillah, mutum ya ce bismillah lokacin da mutum zai fara alwala wajibi ne. Wajibi ne mutum ya ce bismillah. Wa qala yake cewa zahaba ila alwujubi ikrat wa zahiriyya wa Ishaq wa ihda ruwayatayn an Ahmad bin Hanbal Wa dhahaba Shafi'i wal Hanafi wa Malik wa Rabi'a ila al-qawli bi sunniyati tasmiya. Imam Shawkani yake cewa zahaba ila al-wujub al-ikra, akwai mutane da yawa waɗanda suka tafi akan wajabta yin bismillah, wajabta yin basmala a lokacin da mutum zai yi alwala. Shi ne ke cewa wa zahiriya, daga cikin wanda suka tafi haka akwai al-ikra, akwai al-zahiriya, Abu Dawud zahiri wa Ishaq da Ishaq wa ihda ruwayatain an Ahmad bin Hanbal, da ɗayan ruwayoyi guda biyu na Imamu Ahmad bin Hanbal. Wa zahaba Shafi'iyya, Imamu Shafi'i shi ma ya tafi akan wajabcin yin bismillah, wal Hanafiya da kuma mazhaban Abu Hanifa, wa Malik da kuma mazhaban Malikiya, wa Rabi'a da kuma Rabi'a, ila alqawli akan cewa faɗin bi sunniyati tasmiya, da lalle yin bismillah lokacin da mutum zai yi alwala sunna ce wacce take mai ƙarfi. Sannan mala ya ci gaba da faɗi, amma du'a ba'dahu faqad warada min hadisi Umar. Amma yin addu'a bayan mutum ya gama alwala, shi ma akwai hadisi na ɗan Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, Allah shi ƙara mai yarda, ƙala yake cewa ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ma minkum min ahadin yatawadda'u fa yasbiqu alwudu'a thumma yaqulu ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu illa futihat lahu abwabul jannati الثمانية يدخل من أيها شاء. Yake cewa hadisin da aka karɓo daga Abdullahi bin Umar, Allah shi ƙara mai yarda, ƙala yake cewa ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, cewa lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ma minkum, babu wani daga cikinku masu yin alwala, min ahadin, ba wani ɗaya daga cikinku ya tawadda'u, wanda zai je ya yi alwala, fa yasbugul wudu'a, sannan kuma ya kyautata wannan alwalan, thumma yaqul, sannan har mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah, na shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, wahdahu la sharika lahu, kuma shi kaɗai ne bai da abokin tarayya a cikin wannan bautan, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma na shaida lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam abduhu, bawan shi ne, wa rasuluhu, kuma manzon sa ne. Sai manzo Allah yake cewa illa futihat lahu abwabul jannati samaniya, face sai an buɗe mai ƙofofin aljanna guda takwas, yadkhulu min ayyuha sha'a, kuma za a ce ma mutum ya shiga aljanna da ƙofan da yake so ko kuma wacce ga dama ya shiga in ya zo shiga aljanna. Wannan hadisi akhrajahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi, da wa Abu Uwana da Abu Uwana wa Abu Dawud da Abu Dawud wa Nisa'i da Nisa'i wa Tirmidhi da Imam Tirmidhi, su suka ruwaito wannan hadisi. Wa qauluhu sallallahu alaihi wa sallam, kuma a wani hadisin da faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, Allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin. Cewa bayan mutum ya karanta wancan addu'a na wannan hadisi na farko, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, sai mutum ya tsora kuma da Allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin. Cewa mutum ya ce Allahumma ja'alni, ya ubangijina, ka sanya ni min at-tawwabin, daga cikin mutanen da suke yawaita yin tuba, yawaita yin tuba daga kurakuran da suke yi a cikin rayuwarsu. Waja'alni min al-mutatahhirin, kuma ka sanya ni cikin tsarkakan bayinka waɗanda za ka tsarkake, ko kuma wanda suke da tsarki a gurinka waɗanda kake so. Wannan hadisi akhrajahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud sai ya rawaito wannan hadisi. Mutum zai iya tsorawa misali da wannan. Wannan yana daga cikin kurakuran da mutane suke yi, wa'inda mafi yawanci mutane suke yin shi lokacin da za su fara alwala. Rashin yin bismillah. Bismillah kuma ba mutum zai yi ta gabaki ɗaya ba ne, mutum zai ce bismillah shine kawai abin da mutum zai faɗi, sannan mutum ya fara alwalan shi. Ba mutum zai ce Bismillahir rahmanir rahim ba ne. Bismillah, da sunan Allah zan fara wannan alwalan, zuwa ƙarshe. Bayan mutum ya gama, sai mutum ya karanto wannan addu'an: ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin. A wannan hadisan suke nuni cewa duk mutumin da ya yi alwala ya fara da bismillah, sannan kuma ya rufe da wannan addu'an, Allah ranar tashin alkiyama zai sa a buɗe mai ƙofofin aljanna ga baki ɗaya, mutum ya shiga aljanna ta ƙofan da yake so, duk mutumin da ya dawwama akan wannan aiki ɗin. Sai abu na uku a cikin kurakuran da mutane suke yi lokacin yin alwala, kurakuran da babu saɓanin malamai a ciki. Malai ce mana azzikiru fi asna'il wudu'i, shine ambaton Allah a lokacin da mutum yake yin alwalan. Wannan hadisan da aka kawo, ambaton Allah da ake yi ne, bismillah za ka yi shi kafin ka fara alwala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin. Shi kuma wannan za ka yi shi bayan ka gama alwala ne, za ka mai da ganin ka sama sai kai wannan addu'a ɗin. To shine mala yake daga cikin kurakuran da mutane suke yi na uku shine ambaton Allah a sana'il wudu'i, lokacin da mutum yake alwalan, tsakiyar alwalan mutum ya ambaci Allah, shi ma kuskure ne. Mala yake cewa nasma'u kasiran minan nas yuraddiduna adaiya, muna ji mafi yawancin mutane suna maimaita waɗansu addu'o'i a lokacin alwalansu, wa azkaran kasira fi asna'il wudu'i, da kuma waɗansu zikirai, waɗansu zikirori masu yawa a lokacin da suke yin alwala. Bal mala yake cewa a'aha inna bal inna minan nas mai yaj'alu li kulli udwin min al-a'dha'i al-wudu'i du'a'an, fa masalan qawluhu. Mala yake cewa ba ma wannan ba, sai akwai daga cikin mutane wanda yake sanya ma kowace gaba daga cikin gaɓoɓin alwala akwai addu'a ta musamman da mutum yake yi in ya zo gurinsa, in ya zo wanke wannan gaban sai ya yi wannan addu'a ɗin. Yake cewa masalan qauluhu, misali kamar faɗi cewa Allahumma bayyid wajhi yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh.
Mala yake cewa za ka ji wa'insu lokacin da mutum zai wanke fuskan shi sai ya ce, ya Allah, ka sa fuskata ta yi fari a lokacin da wa'insu fuskoki za su yi fari, wa'insu kuma za su yi baƙi a ranar tashin alƙiyama kenan. To za ka ji mutum in ya zo wanke fuskan shi sai ya yi wannan addu'a ɗin. Sai ya ce wa indal yamin, lokacin da mutum zai wanke hannun shi na dama sai ka yana cewa Allahumma a'tini kitabi bi yamini, ya Allah ka bani littafi na a ranar tashin alkiyama da hannun damata. Shi ne mala yake cewa kun ga sun ɗauko misali wannan ayoyin tunda Allah ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha'u muqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. To kun ga sun ɗauko wancan misali shine aka zo wanke hannu kuma sai su karanta wannan addu'a ɗin. Su yi kwatin ɗin ma'anonin waɗannan ayoyin sai su faɗi. Sai mala yake cewa wa sawab, daidai a cikin wannan harkan da suke yi misali na yin addu'o'i lokacin yin alwalan nan, annahu lam yuthbit an nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin da suke yi bai inganta ba, bai tabbata ba daga gurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Du'a'un sahihun yuqalu fi asna'il wudu, babu wata addu'a ingantacciya wacce ta zo wacce manzon Allah yake yi a lokacin da yake yin alwala, a lokacin da yake cikin yin alwala, babu wannan addu'a ne. Sai dai ka yi bismillah kafin ka fara, kuma bayan ka gama sai ka rufe da ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin. Kamar sallah ce, da me ake buɗe sallah? Ana buɗe sallah da takbiratul ihram, sannan kuma ana rufe ta da me? Da yin sallama, da shi ake rufe sallah. To ita ma alwala ana buɗe ta da bismillah, sannan kuma sai a rufe ta da wa'ancan addu'o'i. A sunnance kenan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar kenan a sunnance. Malaki ta qala an-Nawawi fi rawdati at-talibin, Imam an-Nawawi ya faɗi a cikin littafin shi na dausayin ɗalibai, hada du'a, wannan addu'a, la asala lahu, babu, ba ta da asali. Wannan addu'an da ake yi idan ka zo gurin wanke fuska ka ce Allah ya haskaka maka fuskarka ko ya sa fuskarka ta kasance fara a ran da wasu fuskoki za su kasance baƙaƙe a ranar tashin alƙiyama, ko a'a ka ce Allah ya baka littafinka da hannun dama a lokacin da za a ba da littattafan aiki, takardun aiki a baka hannun dama. Imam Nawawi ya ce wannan addu'an bata inganta ba, bata tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walam yadhkuruhu Shafi'i wala al-jamhur. Imam Nawawi yake cewa Imam Shafi'i rahimahullahu bai ambaci wannan matsalan cewa akwai wannan addu'a din ba, wala al-jamhur, sauran malaman ma ba wanda ya faɗi wannan magana. Imam Ahmad bin Hanbal bai faɗi ba, Imam Abu Hanifa bai faɗi ba, Imam Malik ma bai faɗi ba, Imam Shafi'i ma bai faɗi ba. Wannan wa'insu ne kawai suka ƙirƙiro wannan addu'an suka saka ta domin suna ganin cewa kamar ya cancanta a yi ta. Sun manta da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda manzon Allah yake cewa man amila amalan laysa minna fa huwa radd, aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma'anar hadisi, manzo Allah na cewa duk mutumin da ya aikata wani aiki wanda baya cikin umarninmu, to an mayar mai da wannan aikin, ba a buƙatar shi. A addinance duk abin da za ka yi ka tabbatar wannan abun ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ka yi shi. Shine mala yake ce mana wa qala Shawkani fi Sayl.
Imam Shaukani ya faɗi a cikin littafin da ake ce Masail, shafi na 91, yake cewa lam yathbut fi dhalika shay'un ma ruwiya fa huwa mawdu'un aw fi isnadihi kadhabun aw matrukun. Imam Shaukani yake cewa lam yuthbit fi dhalika shay'un, wannan addu'an da aka kirkiro ta daga baya ake ga kamar ai ta yi daidai da a faɗe ta a lokacin alwala, wannan abun bai inganta ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma ruwiya fa huwa mawdu'un, wannan abun da aka ruwaito kirkirarren hadisi ne, wani ne cikin masu kirkiran hadisai na nunin falala a addinance su suka kirkiro wannan hadisi. Imamu Shaukani yake cewa ko kuma a ce au fi isnadihi kazzabun, daga cikin isnadin shi wannan hadisin akwai wani makaryaci wanda ake tuhuman shi da ƙarya a ciki, au matarukun, ko mutumin da ba a yarda da maganar shi a cikin wanda suka rawaito wannan hadisi na cewa in ka je wanke fuska ka ce Allah ya haskaka maka fuskanka ko ya sa fuskanka ta yi fara a lokacin da waɗansu fuskoki za su yi baƙaƙe, ko in ka je wanke hannu na dama ka ce Allah ya baka littafinka da hannun dama ranar tashin alƙiyama. Wannan hadisi ƙirƙirarren hadisi ne, bai inganta ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine ƙarshen na uku daga cikin kurakuran da mutane suke yi masallata. Sai abu na huɗu daga cikin kurakuran da mutane suke yi wanda babu saɓani a kan shi shine masahu raqabati aw al-unuqi, shafan wuya ko kuma maƙogoro lokacin da mutum yake yin alwala. Shafan wuya ko maƙogoro a lokacin da mutum yake alwala. Mala yake cewa wa masahun unuqi aw raqabati yaf'aluhu kathirun minan nas. Lalle shafan wuya ko ƙeya da kuma maƙogoro mafi yawanci mutane suna yin wannan lokacin da suke alwala. Sai shalin suka zo menene shafan fuska, misali za ka ga mutum yana da gemu zai ja gemu misali, sai ka ga ya sa ruwa a nan misali ya shafe abin nan ɗin shi, maƙogoron shi. Mala yake cewa mafi yawancin mutane suna yin, waɗansu da yawa daga cikin mutane suna wannan abu. Bal inna ba'adu ya taqidu sunnatan, wa'insu ma su suna tunanin wannan sunna ne, manzo Allah ya koyar, manzo Allah ne ce ayi wannan. Zalika wa yunkiruna ala man la yamassu ala unuqihi, har ma za ka ji suna yin jayayya ko kuma wai suna gyara ma mutanen da ba sa shafan maƙogoronsu akan cewa wa'ansu ba sa yin alwala daidai saboda ba su shafi maƙogoro ba. Mala yake cewa qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah fi Fatawa al-Kubra. Ibn Taymiyyah Allah ya gafarta mai ya ce a cikin littafin shi da ya raɗa ma al-Fatawa al-Kubra, littafin fatawa wanda yake mafi girma, ya ce lam yasih an nabi sallallahu alaihi wa sallam, lalle wannan shafa maƙogoro ko ƙeya bai zo daga gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, annahu masaha ala unuqihi fil wudu, akan cewa lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya taɓa yin shafa ko kuma ya yi shafa a maƙogoron shi ba, manzo Allah bai taɓa yin haka ba. Bal wala ruwiya anhu dhalik, babu wanda ya taɓa ruwaito wannan daga cikin gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin sahabbai, Akan cewa ya taɓa ga manzon Allah ya yi alwala, bayan ya gama kuma ya shafe maƙogoron shi ba. Fi hadisin sahihi, daga cikin hadisai waɗanda suke sahihai, waɗanda suke ingantattu. Bal al ahadith as-sahiha allati fiha sifatul wudu'in nabi sallallahu alaihi wasallam. Kai ko da balantama hadisan da suka inganta waɗanda suke koyar da siffan ko siffofin alwalan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lam yakun yamassu ala unuqihi, ba su ce manzon Allah ya kasance yana shafan maƙogoron shi ba ko ƙeyan shi. Babu hadisin da aka taɓa ruwaitowa cewa wannan hadisi ya nuna cewa da ɗai ko da sau ɗaya manzo Allah ya taɓa shafan maƙogoron shi ko ƙeyan shi lokacin da ya alwala ba. Walihaza, saboda haka, lam yustahabbu zalika jamhurul ulama. Saboda wannan babu wata hujja su jamhurin malamai, mafi yawancin malamai na fiqihu, ba su ce wannan mustahabi ba ne, ana son ai haka ba, ba su faɗi haka ba. Kamalikin wa Shafi'i wa Ahmad fi zahiri mazhabihim. Shine mala yake cewa kal Malik, kamar Imamu Malik, wa Shafi'i, da kuma Imamu Shafi'i, wa Ahmad bin Hanbal, da Ahmad bin Hanbal, fi zahiri mazhabihim, a cikin bayyanar mazhabobinsu, akan cewa babu, ba su ce wannan mustahabi ba ne idan mutum lokacin da yake yin alwala ya yi shafa ga maƙogoron shi ko ƙeyar shi ba. Wa qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce fi Rawdati Talibin, a cikin littafin Rawdati Talibin, shafi na 61, wa zahaba kathirun min ashabina, yake cewa da yawa sun tafi daga cikin mutanenmu wanda suke bin mazhabanmu, ila annaha la tumas, akan cewa lalle ba a yin shafa a maƙogoro lokacin da ake yin alwala. Li'annahu, saboda ni, lam yuthbit fiha shay'un aslan, babu wani abin da ya taɓa tabbata daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, asali akan cewa a shafe ko a taɓa maƙogoro ko a shafe maƙogoro da ruwa lokacin da ake yin alwala. Wali haza, Imam Nawawi yake cewa saboda haka lam yuzkaruhu Shafi'i, saboda haka ne ma Imam Shafi'i bai faɗi haka ba, bai ambace shi ba, wa mutaqaddamun al-ashaba, da kuma sahabban da suka gabata wanda suka rayuwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, su ma ba su ambaci hakan ba. Wa hadha huwa sawab. Imam Nawawi yake cewa kuma wannan shine daidai, shine abin da yafi, wa huwa ra'ayin jamhur, wannan shine ra'ayin mafi yawancin malamai. To kaga ƙarƙashin wannan jamhur ɗin, misali kun ga yanzu misali shine su ne aka ambato nan, kamar Imamu Malik da Imamu Ahmad da Imamu Shafi'i, su ne jamhur ɗin. To kaga in ka koma can misali, za a ce misali Abu Hanifa daga cikin masabobin shi, misali cikin waɗanda daga cikin masaban shi akwai wasu da suke ganin za a iya yin haka kenan. To suka kawo cikin masaban su ne, ƙila waɗansu daga cikin ɗaliban shi su suka ce ana iya shafan maƙogoro, amma sauran malaman gabaki ɗaya ba su kawo shi ba. Su ne jamhur ɗin, su malamai su uku waɗanda suke abun nan, su suka fi rinjaye. Mala yake ce mana fa'idatun, ga wata fa'ida. Amma hadisin Wa'il bin Hajar, hadisin Wa'il ɗan Hajar, Wa mashu zahiru udunaihi, wanda aka ce mutum ya shafi wajen kunnuwan shi, wa masu wa masaha raqabatahu wa batinil lahiyatahu, akan cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya shafa wajen kunnuwan shi da kuma wuyan shi, maƙogoron shi, wa batin lahiyatihi, da kuma ƙasan gemun shi, bi fadli ma'in ra'asi, bi fadli ma'in ra'asi. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shi da ruwan da ya taɓa kan shi ne da shi ya yi shi, ba wani ruwa ya ɗibo ya zo ya wanke maƙogoron shi ko kuma ya zuba ruwa misali a ƙeyar shi. Wannan hadisi an fito da shi misali Mizanul I'tidal Addinul Khalis, ana aka ɗauko wannan hadisi. Fa huwa da'ifun, ma da yake cewa wannan hadisin ma da'ifi ne. Fihi Muhammad bin Hajar, domin an karɓo wannan hadisin daga cikin shi, cikin wanda suka ruwaito shi akwai Muhammad ibn Hajar. Qala Zahabi, haka Imam Zahabi ya ce lahu manakir, suna da akwai abinda yake koran shi ko kuma abinda yake nuna rashin an san wannan hadisin. Qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ce fihi ba'dun nazar, ya ce wannan hadisin akwai abun dubawa a cikin wannan hadisi, akwai wanda ba a karɓar maganar shi a ciki, akwai maƙaryaci misali a cikin hadisin bai inganta ba, kamar yadda ya zo a Dinul Khalis, a littafin Dinul Khalis. Wannan shine za mu tsaya a wannan kuskure na huɗu wanda babu saɓani a kai. Insha Allah sati mai zuwa sai mu ci gaba daga inda muka tsaya insha Allah, za mu tashi a na biyar insha Allah. Kada mu manta wannan darasin yau mun tashi a kurakuran da mutane mun gama jiya, muka gama kurakuran da mutane suke yi wajen yin ba haya ko fitsari. Mun kai ƙarshen wannan babin, mun shigo babin da kurakuran da mutane suke yi a lokacin yin alwala, shine muke ciki a yanzu. Mun ɗauko na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, za mu tsaya a ƙarshen na huɗu insha Allah. In Allah ya kai mu ranar Laraba mai zuwa, kamar yadda ake karatun nan ranar Laraba da Alhamis a kowace mako, za mu ɗora inda muka tsaya insha Allah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Bari a kira sallah, in akwai mai tambaya ko ƙarin bayani sai a yi insha Allah. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine ƙarshen darasin mu misali na wannan rana. Muna fatan Allah ya zatar da mu, Allah ya sa abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka kuskure Allah ya gafarta mana. Ƙarancin ilimi ne da kuma ƙarancin nazari da sharrin shaiɗan. Muna fatan Allah ya shafe shi a cikin zukatanmu insha Allah. In akwai mai tambaya ko kuma malam yana da ƙarin bayani ko wani abun nan, kuma babu sai a yi sallah insha Allah. Amma kafin wannan muna ƙara gode ma Alhaji Mamtani, Allah ya saka mai da alkhairi, wanda yake ƙoƙari da kuɗin wannan karatu domin a tura ma mutanen da ba sa halartar wannan karatu saboda fa'idan wannan littafin. Wannan bawan Allah kusan duk inda malaman ahli sunna suke karatu, inda yake iya zuwa ya je ya ɗauko, yana ɗaukan program ɗin. In ka shiga misali cikin channel ɗin shi duka za ka karatu cikin malaman ahli sunna wanda ake yi. Daga cikin babban aikin da ya yi shine tafsirin Sheikh Jafar Mahmudu Adam rahimahullah, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mai. Daga farkon wannan tafsirin har ƙarshen shi sai da ya ɗauko shi gabaki ɗaya ya yi editing ɗin shi, Ya gyara shi yadda duk wanda zai iya sauraron shi misali zai fahimci abin da ake nufi, irin ɗaukan da bai fito da kyau ba ya gyara shi da ire-iren wayannan abubuwan gabaki ɗaya. Yanzu shi ne shi aikin shi kawai ƙoƙarin yaɗa karatuttukan malaman sunna da makamantansu a kan. Ƙarƙashin wannan babu abin da za mu faɗa mai addu'a Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya biya shi gidan aljanna, Allah kuma ya albarkaci zuriyar shi da ire-iren su wanda suke ƙoƙarin yaɗa addinin musulunci ta hanyar da ta dace, hanyar zamani. Muna fatan Allah shi ƙara ka taimako mu, Allah ya wuce mana gaba. Wannan shi ne. Ina tunanin babu tambaya ko? سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.